Umar ɗan Khattab, Allah ya kare da shi, wata rana ya je makabartar Madina, shi da sahabbai yan uwansa sun kai ziyara. Yi addu'an shiga makabarta: "Assalamu alaikum diyar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'al Allah lakum al'afiyata was salama," ko abin da ya kama da wannan. Manzon Allah kai Umar ɗan Khattab ya tsaya ya sa makabarta gaban shi, almajiran suna bayan shi, sai yake cewa: "Akhbaru ma idan," ya ce labarin da ke gummu murayayyu mamata ku ji, "amwalukum qad inqasamat," ya ce wala duk dukiyar da kuka bari an rabe ta, in ma a banki je an fito da ita, in ma kadara ce an siyar, in ma menene an siyar, an zo an daddatsa an raba. Yace kuma diyarukum qad sukkirat, gidajen ku duk an shige, ɗakinka da kai da kai sai hajiya, to yanzu wani na ciki. La haula wala quwwata illa billah. Duk abin da kake ɓoyewa ba ka so a gani, to yanzu wani ne abu. In mota ce, wani ne ya hau. In ɗaki ne, wani ne ya kwanta a ciki. In shago ne, wani ne a ciki. Sannan ya ce kuma azwajukum qad tazawwajat, matan ku sun ebi gado sun yi aure. Umar ya faɗa wa mutanen makabartawa, me baya faruwa? Duke ce ba a rabawa? Ana rabawa. Gidajen ne ba a shiga? Ana shiga. Matan ne ba su aure? Suna yi. In an ba ta gado ma sai ta sake kayan ɗaki sabi, sannan ta auri wani ya zo ya kwanta da ita. Da dukiyarka wanda ka hana ɗan uwanka ya ci ya sha, ka hana taimakon masallaci, ka hana taimakon marayu, ka hana taimakon makabarta, da duk inda musulunci ke kuka ka kasa share masa hawaye. Sharrin dukiya, yan uwa, wallahi wani makiyinka ne ma zai ci dukiyarka bayan ka mutu. Baya son ka, baya ƙaunar ka, amma wallahi sai ya ci dukiyarka. Kai alkhairi da dukiyarka sai ka samu rahama a gaban Allah. Yan makabartar, yadda Imam al-Baghawi ya haka yato a ƙarƙashin tafsirin wannan aya a cikin littafin sa Ihya Turas, a makabartar sai ake ba Umar amsa kamar a iska haka, su kuma suke cewa akabaru ma inda mu kuma labarin da ke gumu mu mamata da muka riga ku mutuwa. Sai suke cewa kullama qaddamnahu wajadnahu, duk abin da muka gabatar dan Allah wallahi mun same shi. Kullama anfaqnahu rabahnahu, duk abin da muka ciyar dan Allah mun gari masa. Amma kullama dakarnahu kasarnahu, duk abin da muka ɓoye wallahi mun yi asararsa. Duk abin da ba mu ciyar ba, ba mu yi taimako ba, ba mu bayar ba, wallahi nadamar sa muke a yau. Mamata suke faɗa Umar wannan. Ka shiga taitayinka ya kai dan uwa, ka taimaki yan uwanka da abin da Allah ya baka. Za ka yi nadamar da ba ta da amfani gobe alkiyama. Allah ta'ala yake cewa kun ga waɗannan yatluna kitaballah, masu karanta alqur'ani, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ciyar da dukiyar da Allah ya ba su, sirran wa alaniya, a ɓoye ko a fili. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna kwaɗayin wani kasuwanci ne da ba faɗuwa a cikinsa. Duk wanda ya ɗauka ya bayar, to yayi kasuwancin da ba faɗuwa, in ji Allah. Liwafihum ujurahum, Allah ce zan cika musu ladaddaginsu, wa yaziduhum min fadli, kuma Allah ce zan musu ƙari daga cikin falalata, in ji Allah. Bayan sun ce Allah zai musu ƙari, haka Allah ya tabbatar.